Wani abin sha'awa da zan ce mana, kaga a jiya wani in ka duba duka gaba ɗaya kafofin sadarwa ne inda dai Hausa take. Ta cika da inda Allah ya fito darajar malamai a jiya a gwamnatanci. Wanda kusa gaskiya Professor Isa Ali Pantami ya fito darajar malamai a jiya. Wanda kaga su masu mulkin sun yarda su ji daga gare shi. Domin ya yi kama da su ta wani ɓangare.
Sosai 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 sosai.
Ya yi kama da su ta wani ɓangare. Shi gaba ɗaya sai ɗan boko ne. Kyauta Allah ce kuma Allah ɗauki ilimin addini Ya bashi.
Addini ya bashi.
Yawa, amma shi kullum faɗin da yake shi ɗan boko ne.
Ko Ne.
So kaga nan yayi daidaito da su ta wannan ɓangare. So kuma amma Allah sai ya ɗauki kuma wani fifiko ya ƙara mishi.
Ya ƙara masa.
To sai kuma yi musu amfani wanda kaga idan Pantami zai magana yanzu a tsakankanin su, za su saurari shi don suna ganin yayi daidai saurare shi.
da su da Matsayinsu sosai sosai sosai.
Duk da akwai saɓani tsakanin shugabanni guda biyu bisa rasuwa na mahaifiyar tsohon gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai.
Allah ya jiƙanta.
Allah ya jiƙanta da rahama.
Allah ya gafarta mata.
Kaga sai ƙoƙari ya samu wani point, wata muhimmanci.
gaba mai kyau. Sosai sosai.
To Allah ya saka mai.
Wato abin da ya yi tsakanin da Allah ya kyauta. Kuma tsakani da Allah a nan dole mu faɗi gaskiya. Wanda ya fara kyautawa shine Professor Ibrahim Makari. Tsakani da Allah dole mai adalci. Shi ya fara bashi wannan damar a lokacin da aka zo cikin masallaci na ƙasa gaba ɗaya. Ya gabatar da shi, ya ce ga nan a matsayin shi ɗan siyasa, ya ce amma ya zo masallacin nan ne a matsayin shi na malami, saboda haka duk da ɗan siyasa ne ɗan uwanku, to amma dai a matsayin shi na malami zan ba shi dama ya ce wani abu. Shi ya fara gabatar da shi, kuma wannan gabatar wanda ya masa ta ƙarfafa masa gwiwa wajen da aka je makabarta ma ya ƙara yin wa'azi. Inda misali da a ce yana wajen bai gabatar da shi ba, to ba zai ji daɗi ba. Kuma zai ji jikin shi ya mutu. Mai an je makabartan ma zai ƙara ja da baya. To amma gabatar da shi ɗin da ya yi ya kyauta, mun ji daɗi, mun ji sanyi a ranmu. Kuma wajibi ne mu ainihin saba ma wawaye, mu tsaya mu yabi Professor Ibrahim Makari.
Eh, gaskiya.
Saboda ya kyauta kuma ya yi abin da ya dace.
Kuma wani abin sha'awa malam a wannan gaban, dan gaskiya shirin namu na tabbatar da zai ilmantar, zai faɗakar, kuma zai wayar da waɗanda suke da ƙarancin fahimtar mu'amala.
Fahimta.
In ka duba tun kafin rasuwa, ai shi Fantamin da Makari kaga matafiyarsu ba ɗaya ba. Amma kuma iko Allah alaƙa tana da kyau.
Tana da kyau. To kuma
Kaga haɗuwarsu a wannan zai ba da dama cikin farin ciki shi Professor Makari ya ce mu Prof Pantami zo ka ci gaba da karatu.
Zo sosai kuwa. To gaskiya ya kyauta a nan, ya kyauta a nan sosai, kuma wannan yake nuna cikin hankalinsa, kuma yake nuna cewa wato mai ilimi ne kuma yana aiki da iliminsa, baya biye masan zuciya.
Zuciya.
To abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, shi Professor Isa Ibrahim Pantami ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, saboda daga cikin jihadi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, shine ka faɗi kalmar gaskiya a wajen shugabanni. Ka faɗi kalma ta gaskiya a gaban shugabanni, ba kowa yake iya yin wannan ba, amma ya iya daurewa ya faɗa, wanda ba a rasa wanda daga cikinsu wanda suke da alaƙa da shi, alaƙa mai ƙarfi, ko yake da wata buƙata ko wani abu, amma duka ya danne, ya daure, ya faɗa musu gaskiya. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Sannan kuma ya amfani da iliminsa ta ɓangaren kallon menene yake kaiwa yake komowa a yau. To wannan shi kuma fikihu ne, ya nuna yana da fikihu. Madadin ya je ya ɗauko wa'azi akan mutuwa ko wani abu ya tai wanda bai da alaƙa da abin da yake faruwa a yau, sai ya kawo abin da yake faruwa a yau, sai ya alakanta shi da mutuwar, sai ya zama maganganun sun yi tasiri. Sannan ƙoƙarin da ya na yin sulhu a makabarta, duk da wasu 'yan boko suna ganin cewa bai dace ba, bai yi kaza ba, amma abin da ya gaskiya ya kyauta, saboda wata gaba ce wadda in ba wannan gabar ba, to bai da ƙarfin da zai iya yin wannan sulhu. Amma wannan gaba ce mai kyau wanda ya abin da ya dace, kuma muna roƙon Allah ya sa albarka cikin wannan, kuma Allah ya sa abin ya yi tasiri.
Amin ya Allah.
Kuma wannan yana isar da saƙon cewa malamai ana da tsananin buƙatar su zama suna tare da wayannan masu mulkin. Ana da buƙatar idan ya zama malamai sun ja baya daga masu mulki, to daga nan kuma za a samu matsala.